To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tare da ku ne a cikin wannan shiri na sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji, domin taya mu bitar wasu daga cikin labaran da wato muka karanto. To Honorable Dan Alhaji, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barka da safiya.
To madalla.
Barka da ƙoƙari.
A yau labaran suna nan a daki-daki, ko in ce rututu. So sai dai mu ɗauki wanda za mu iya ɗauka don bita a kansu. Amma bari mu fara kallon wannan tirka-tirka ta majalisar dokoki ta jihar Lagos, wanda shi wannan Mudashiru Obasa ya shafe fa fiye da shekaru 10 fa yana kakakin majalisar dokoki ta jihar Lagos. Wasu ma suna ga cewa wannan al'amari nasa in ba gado ba ne, ai ya kamata ya haƙura haka kuma wani ya zo ya taɓa. To an tsige shi, aka naɗa mataimakiyarsa a wato Miranda, amma dai gashi ya hana ta zama lafiya, duk da cewa fa an ruwaito sanatoci ko 'yan majalisu uku ne kawai a tare da shi, ita kuma duk sauran na bayan ta 30 da wani abu. Me kake ganin yake faruwa ne? Shin mata ne ake dannewa ko dai a shi wannan shi ya gagara? Don wasu suna ganin ai shugaban kasa ma da gwamnan jihar da shi suke, amma dai ya karyata wannan, gwamna ma ya karyata cewa babu hannunsu a ciki. Kai ya ka kalle tirka-tirka?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida ko wannan tashar talabijin ta Kaftan TV, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma na ɗauka wannan damar sai in taya al'ummar musulmai a duk inda muke a sassan duniya, musamman arewacin Najeriya, murna ganin wannan wata mai albarka. Alkhairin da ke cikinsa Allah ka haɗa mu da shi.
To Allahumma.
Abubuwa masu kyau da malamai suke ta koyarwa mu dore akan saboda samun nasarar rayuwar gaba ɗaya da ma ƙasar baki ɗaya.
Insha Allah.
Allah ya taimake mu. Ina dawo kan topic ɗin, Malam Umar, gaskiya ne, babban abin da shi ne idan ka kalli jihar Lagos, ni da ba tuni na sata a cikin layin yan kama karya.
Su Lagos eh?
Sosai kuwa, ai Bola Tinubu ya lalata siyasar ƙasar Yarbawa gabaki ɗaya.
Ba ma Lagos.
A to in ba da ai ba za a samu wannan abin ba. Ai jihar Lagos ta nuna maka gazawar Bola Ahmed Tinubu. Ka ɗauka wani To ka ɗauka wani abu a Kano ne, ana rigima tsakanin sifika, shugabancin majalisa, ba za ka iya cire Kwankwaso a ciki ba.
Ta ina to?
Ko da na gida bai san da wani da wani, to ba za ka taɓa yin rikicin siyasa a jihar Lagos ka zare Bola Ahmed Tinubu, ba zai zari ba.
Tunda inda zai yi magana misali, za a iya daidaitawa.
Yawwa, to kaga da ma kama karya ce ita jihar Lagos. Ai kaga kuɗin da take samu, ana kiyasta tattalin arzikin jihar Lagos a matsayin inda za a mai da shi na ƙasa guda, kusan yana kama daga kusan na biyar ne Afirka. Yana ana kamanta shi da tattalin arzikin ƙasar Ghana, Ivory Coast da na Lagos. Kusan guda uku nan suna dama. An ka ce Najeriya ta farko, sai ka ce South Africa, sai Egypt, sai Kenya. To na biyar din fa shine inda jihar Lagos jiha ƙasa ce.
To da ita ce za ta
zama ta biyar ɗin. Suna gogayya da Ghana da Ivory Coast, tattalin arziki fa na jihar Lagos kawai. To amma kaga kaje kaga kasafin kuɗin da ake a Ghana ko Afirka, za ga ai yayi nisa da na jihar Lagos. Kuma babban abin takaicin shine da dan kishin ƙasa ake yi sai kai ba musu, amma in kaga ana wannan hayaniyar, wani ne sabo ba a so ya shigo cikin clique ɗin. Saboda wannan Obasa ɗin, kaga yadda ka faɗa cewa bai da goyon bayan majalisa, amma kuma saboda yana da goyon bayan zuciyar shugaban ƙasa da gwamnan jihar, ko da ya faɗa ko da bai faɗa ba, ai in ba da wannan goyon bayan ba, shi bai ma isa magana ba ai.
Gaskiya ne.
Tunda ita mataimakiyar shi kaga ta fara aiki na da kanta jiya ta ce ta sauka. Saboda rigima ce rigima da kanta.
Da kanta.
Zai sa goyon bayan rep yan masar jiha 35. Kasan su ma suna kwaikwayon Kano, 40 gare su, 40 gare mu state assembly. Kasan mu Kano lokacin gama 44 ne, sai aka mai da su guda 40. Akwai lokacin gama guda biyu masu Assembly guda ɗaya.
Wanda aka haɗe su.
To su Lagos da lokacin gama guda 20, sa da state assembly 40. Haka House of Rep su biyu gare su.
So biyu kenan su suka
Haka House of Rep muna da 24, sa da 24, sa da local government ɗaya a jihar Lagos mai House of Rep guda biyu. Ka fahimci ne malam Umar? So da haka to kaga mu Kano ai muna da local government 44, suka zama local rep 24. To amma su Lagos local government 20, amma House of Rep members guda 24 ne. Saboda haka abin takaici ne a ce jihar da shugaban ƙasa ya fito a ce ana rigima akan shugabancin majalisa, har ma ya fito waje, domin ga rigimar siyasa ta shiga jarida, ta shiga rediyo.
Ana samun
To ta gagara kenan, domin ana rigimar siyasa sai an yi 10, a 10 sai an yi takwas talakan da ke ƙasa bai sani ba, sai a ƙwaya ɗaya ko biyu za ta iya fitowa ta wari sannan wani ya ji. Saboda haka gaskiya akwai abin kunya da gazawa cewa Obasa ya yi shekara sama da 10, tenuwa biyun ya ci tenuwar wannan fa Ambode.
Eh, gaskiya ne.
Sannan kuma ya zo tenuwar shi sama Olu ɗin, kaga yana tenuwa ta biyu masu shekara 6, kaga ya ci wancan hudun ga shida, kusan 10. Saboda haka dai abin kunya ne kullum mu 'yan Najeriya baya damun mu, kuma kamar ba mu shirya ba saboda rigiya muke akan in samu mulki, in samu mulki. Wato saboda an yi tanaji ne mai ɗan karen tsada na wajen muhalli, wajen motocin kece kawa, iyalinka sun saba da harkokin gwamnati, ya zama to dukiyar jiha ba a zuba ta a mahallin da aka kafa ƙasar da shi. Mafi yawan al'umma sai ga an mai da dukiyar tana amfani da Yawwa.
To Allah ya sawaka. To mu kalli makociyar, ko kuma mu ce ba makociya ba ce dai, amma counterpart kamar yadda Bahaushe ke cewa, wato makamanciyar jihar Lagos, tun da rigimar tana faruwa kusan iri ɗaya. Amma wannan yana nuna cewa shi gwamna Fubara ya fara sallamawa ne don rigimar kamar tana nema tafi karfinsa.
Ai yaƙi ya ci shi, Malam Umar.
Yawa, saboda Wike ya yi ta samun nasarori a kotun koli, a ce ai kaza kaza, duka shari'o'in suna bayan.
Ai Wike na da gaskiya. Wato cin amana bai da kyau, ka kiyaye butulci, Malam Umar, kullum muna faɗa.
Yana da gaskiya? Amma butulcin koda ba bisa ka'ida ba, domin ba zai yiwu a ce Yawa, sai an
Akwai inda Wike ya saba ka'ida, ka fahimce ni. Akwai inda Wike ke da laifi, amma babanka babanka ne. Sai babanka in yi maka laifi ka zo ka ce da duniya ka daina mahaifinka biyayya, sai ka zo ka ce da duniya.
Ai laifin ba kai yake so yawa ba, cewarsa jama'a ake yi wa laifin.
Duk na yadda dai. A'a, duk neman wannan damar ce dai.
Tunda ka ce a ware wasu kuɗaɗe maƙudai a baka kawai ka riƙa sawa aljihunka, duk da dai zargi ne wannan.
Da kuma wasu kwangiloli da ya riga ya gadon mai da su. Babban abin da bayanan ƙarƙashin ƙasa suka nuna cewa in ka bibiyar siyasar jihar Rivers shine shi Wike bai ɗauki jihar Rivers a matsayin zangon mulkin shekara 8 ba. Ya ɗauki Rivers kamar gidan shi. Contract ɗin da ya riƙa ɗauka, akwai contract ɗin da kamata ya bar wannan gwamnan ya ba kamfan da shi yake so.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai, haka ce,
So da dama duk wannan rigirgin da ake yi, ai kaga ce ta ake ta wannan upkeep ɗin da ake yi, wannan ɗan kuɗin da ake dan ba na percentage ɗin na kwangiloli. So haka to duk wannan rigima ce fa. So haka shi Wike sai ya zuce makaɗi da rawa ake cewa ko gona da iri, dole ka ɗauka da shi ne.
Kuwa, eh.
To wannan abu da Wike, sai gwamna ya samu wannan damar, kuma ga ziga, saboda jam'iyyar PDP tana kallon, tana jin haushin takaicin matakin da Wike ɗauka wajen kai ta ƙasa zaɓen 2023 da alaƙa shi da shugaban ƙasa ta ƙudda. Saboda haka gwamna ya samu matsin lamba ƙwarai da gaske daga wanda suke hamayyar siyasa da shi ministan birnin tarayya Abuja, gwamna Wike, tsohon gwamna Wike. Saboda haka ne babban abin shine, amma tun da 'yan majalisu a cikin guda 30 da nawa ne suke da su suma? Kusan 36.
36.
To amma 27 kai tsaye suna goyon bayan Wike. To tun da ya samu wannan Wike ya riga ya gama da Fubara, sai ya ƙi rigimar a lokacin. In yi rigimar cin shi za ta yi, domin da ba da ya ma je ya yi wannan, ya yi fargar jaji nan ta maza ba, ya rushe ginin majalisar, ai tana ma da sun cire shi daga gwamna.
Eh, ƙwarai kuwa.
Misali kaga jakana yake kenan. In ka shi mai gwamnati abin da ake so shine lissafa wannan rigimar in ne Yawa, Fubara kamar bai fahimci siyasar Najeriya da siyasar jihar Rivers ba, saboda Wike ya riga ya zama zaki a cikinta.
Zan yi nasara.
Duk wanda suke siyasar Najeriya shekara 20, yana cikin mutum biyar ko shida da Allah ya wa albarkar siyasa, Malam Umar. Bayan yana gwamnan jihar Rivers, shi Wike ya leko ya kama jam'iyyar hamayya ta PDP tun daga 2014, tun daga garin da aka ce Sanata Kwankwaso ya fita ya koma APC, Tambuwal ya fita, Bukola Saraki ya fita, Aliyu Magatakarda Wamakko ya fita, Ajimidal Nyako, shi Amaechi ɗin na jihar Rivers ya fita, da duka sauran wanda suka sani maga isa sun tafi APC, sai mai da APC PDP gidan shi. Bayan yana mulkin jihar Rivers, to kuma yana mulkin jam'iyyar PDP tun 2014. Sanda Atiku da 2018 za a naɗa Secondus, ai shi kawo Secondus daga jihar Rivers.
Shi ya kawo shi.
Inyamuri ne, amma na wata local government guda biyu da suke dan kaɗan haka daga jihar Rivers. Kasa akwai kabilar Ibo, amma ba su da local government cikakke, amma dai akwai su a wasu ƙauyuku. Saboda haka to Secondus ya zo yana aiki shekara 4 dai. Secondus yake ganin ya fi kamata a kai takara arewa a 2023 ɗin nan. Ƙarshe yasa aka yi zanga-zanga tun daga wani level Daga local government level aka cire shi.
aka cire shi.
Ƙarshe dai doka ce to tunda shi a mazaɓar shi da local government din shi an cire shi, to kaga mai kuma zai yi a national?
Ƙarshe aka kawo Iyorchia Ayu. Ai shi Wike shi ya kawo Iyorchia Ayu.
Shi ya kawo shi.
Suna kan da Iyorchia Ayu zo, shi ma aka yi birin birin a zaɓen shugaban ƙasa, Atiku Abubakar ya lashe wannan zaɓen. Wike ya fusata, sai ya amfani da gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, ya ce yadda ya bi hanyar da aka cire Secondus a Rivers, haka aka bi wannan hanyar a lawa gaman din Iyorchia Ayu sanata aka cire shi.
Wato shi dai yanzu ya zama gagara
Haka Damagun ɗin da kake gani yana acting, Damagun dan kai na yi ne, dan je kana yi.
Ba Shi ya kawo shi ba, amma kuma yana biyayya matuƙa.
To ai shi ya dalilin da ya kori wancan, shi ya shigo. So da haka kamar shi ya kawo, saboda ba shi ya kawo shi mataimakin national chairman na mai ƙwaya da arewacin Najeriya ba, lokacin aka ga mataimakin shugaba ne. Amma dai ba abu shine yawa, ai misali abin da nake so haska shine, to Wike ya samu wannan sa'ar wanda mutane da ba su fahimci wannan abin ba. Saboda haka to tunda Wike na da ƙarfi a jam'iyyar PDP ta ƙasa, to dole yan PDP kuma da suke wanda ba su tare da Wike daga ko ina Najeriya, su ba za su haɗa hannu domin su ga cewa sun raba tsakanin Wike da Fubara. Da ba su gano cewa Fubara bai riga ya yi ƙarfi a siyasar Rivers ba, tun da aka ce ya ɗauki matakin dakatar da waɗanda suke goya bayan Wike, daga ƙarshe suka ce sun kuma APC. To babu yadda za a yi ɗan masa da aka zaɓa kawai ka ɗauka cewa ka ce cikin ai ba ka cire kwamishina ba ne, ai state assembly ba kwamishina ba ne, ba advisor ba ne, ba SA ba ne, ba MD ba ne. So da kaga dai ƙarshe gaskiya ta yi halinta.
Zaɓen wannan rigimar ta taɓa faruwa da gwamna Ngige.
Ngige na Chris Ngige na Anambra.
Na Anambra, shi ma kusan irin wannan rigimar ce. To amma za a iya cewa Fubara ya faɗi warwas koko dai akwai
Ai ruwa ya ci shi. Fubara mai gajeren kwana ne, ka rubuta ka ajiye Malam Umar. Mu a gidan siyasa Ai dawowar ya shirya, sai dai a mai alfarma ya ga wannan tenuwar, shine abin da Wike zai iya mai alfarma.
ya shirya da ubangidansa.
Ai har yanzu ai da gawa da Fubara bambancin su bai da yawa, domin duk sanin yan majalisar suna da halittar
doka. Amma kana kamar kana goyon bayan Wike.
Constitution ne fa ba da masa dama in gwamna saba doka su cire shi. To za ka iya cire wannan damar a gurin majalisa. To kuma majalisar nan kashi 90 ko 80 na cikin ɗarinta mutanen Wike ne. So da haka sai abin da Wike ke so yanzu. So da haka an riga an yi ƙarin nama lokacin gwamnati chairman din ma da aka zaɓa ana kare yana cewa sai yayi ƙarshe dai kaga su ma an ce an ba kanta janar da CBN umarni, ita sufurin ko cewa kar a ƙara ba ma Fubara kuɗin allocation na federal allocation a jari ba, sai ya bi wancan dokar, sai ya rubuta wannan ciyamomin da hannun shi, sannan kuma sai ya yadda wannan majalisun guda 30, guda 27 sun dawo kujerunsu. Sai haka to kaga shi Fubara yanzu ko dai wanda aka riga aka yi ma kamar yanke hukunci ne a kotun koli cewa a rataye shi ko a kashe shi, ko dai ka mutu yau ne, ko ka mutu jibi, ko ka mutu wannan shekarar.
Amma dai mutuwa tana nan.
To Wike a siyasa ya riga ya yi nasara a jihar Rivers. Ko Malam Umar, ba in ba baki wani in Wike ya nasara, ni ba halayyar shi ko ɗabi'un shi nake kallo ba, sadaukar da kan shi ne akan ci gaban jihar Rivers.
To mu je ga
siyasar irin ta Rivers ga 'yan arewa da muke zagin Rivers ko muke zagin Wike, irin Rivers in ka kasa Wike 10, ɗaya muke so mu samu. Jihohi da yawa arewa ba su da kashi 1 bisa goman Wike, irin 10% ɗin Wike. Ya sadaukar da kanshi akan yaga jihar Rivers ta yi gogaya da kowace jiha, kuma kowa ya san cewa zamanin Wike Rivers ta bunƙasa, tattalin arzikinta ya bunƙasa, suna fa budget ɗin sama da tiriliyan 1, sama da tiriliyan fa suke budget, sama da tiriliyan.
Kuwa.
To kaga
To dan Alhaji, mu je ga maganan nan ta watan Ramadan. Jihohin Bauchi da Katsina da Kebbi Har ma da Kano.
da Kano. Shi ma ya fara yi da Kano.
Sun ɗauki yawa, sun ɗauki matakai wanda ake ganin cewa fa ɗalibai sun kai miliyan 11 har da rabi. A dalilin Ramadan, Kiristoci sun ce ba su yadda ba, domin ya haɗa har da 'ya'yayensu. Me ya mafita akan wannan? Wasu na ganin cewa daidai ne, wasu kuma sun ce wai za a mai da ilimi baya, amma gwamnonin nan sun ba da uzurin cewa akwai tsananin zafin rana.
Kaji gaskiya.
Watan ta zo, ya zo da daidai lokacin da ake to yara ba za su iya jure.
Kaga Wannan shine bisa doron adalci. Mu kullum ne da su al'umma ne, sa da yancin sai addinin su, amma su kullum kaga ba ma takilan ɗinsu irin ka zo da atakin cewa dan me za su yi kaza. Wannan gwamnonin fa shahara suka yi da masu wani tsaki cewa yaran nan bisa zafin ranar da kowa ya san arewacin Najeriya yanzu zafin ranar da ake ciki, in ga digiri Celsius din yayi zafi da yawa kuma.
Akwai har masu 40 fa, kusan 37 da 8.
Yawwa. To ai shine ai dai. To shi a duniya yana cikin manya, saboda inda ya fi yankin arewacin Najeriya, arewa maso yamma da arewa maso gabas, zafin rana za ga irin ƙashin da suke sahara ce a ƙasar. Bambancin mu da su kenan kawai, mu ƙasar tamu ta fi tasu rage zafin ranar, amma inda yashi yashi ne za ga zai fi tsananta.
Babban abin da shine, ni na goyi bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano da Kauran Bauchi da duka gwamnonin suka masu albarka. Wannan matakin ni tun da aka ce kafin azumi da kwana 2 za su tafi hutun su azumi, abu ne mai kyau, domin hutun ai addini, ai ibada. Duk wanda ke addini a Najeriya, musamman Musulmi da Kirista, sun ci gajiya. Idan aka zo aka ce kamar jihar Kano da ke da adadin Musulmai 99, kai Kirista a jihar Kano bai kai kashi 1 ba. Sau haka bai kamata ma a saurare su ba, saboda fargajaji ce kuma san tada fitina ne. Mu kuma kullum mun janye kanmu daga saka addini da kabilanci, domin in kaga shugaba yana rabewa da addini da kabilanci, to zalunci zai yi, domin za ka yi adalci kowane addini kake yi.
Na ga wani ma da yake cewa kusan hutu da ake bayarwa kace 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 duk da ya shafi Kiristanci, Musulmi bai taba.
Good Friday, Easter Monday, gashi da Valentine da white duk wanda gaba shi Musulmi fa kawai ma hutun da ake fa shine na ƙaramar sallah kwana ɗaya nan ko biyu, sai babbar sallah, sai na Maulidi da aka yi shi ma daga bayan nan ne.
Daga baya ne aka kawo.
Sai kalandar Musulunci a Kano kawai muke yi. Me yasa lokacin kalandar Musulunci mu muna taya su ta sabuwar shekara, New Year, ana ba da hutu? Mu yasa na kalandar Musulunci har yanzu ba Najeriya ba da hutu? Sai mu Kano ne da jihohin da suka shafi musuluncin sosai da sosai. Babban abin da shine, constitution ya ba da dama a yi addini, to kuma wannan addinin muka yi. Idan sun ce ba a daidai ba, to constitution da suke biyayya gare shi shine bai daidai ba. Amma na tabbata hutun azumi na yara ƙanana da suke karatu ba abin da zai daga karatunsu. Duk wanda ga yana musu Ai Malam Umar, addini ne na wata gudan gaba ɗaya.
hutu wata har guda ana zaune.
Ai kai ka sani system din gaba ɗaya canjawa yake. Duk wanda ya san azumi, su da suke cewa za a je a kamar ana wasting din kwakwalwar yaran ko kuma wani abubuwa, to ba su san albarka da azumi ba. Kuma sannan shi azumin gaba ɗaya watan da ba na ibada ne, har yaƙi aka hana cikin wannan watan. Mu fa akwai hujjoji sun fi dubu da ya kamata mu karrama ko mu mutunta wannan watan na Ramadan. Su ko tunda ba san darajar azumin ba, ba san darajar watan ba, kuma za su faɗa ni ba na damuwa, saboda da sun san tsarabe tsarabe da albarkar da Allah ya ma wannan watan, to ƙasar ma gaba ɗaya inda ba a yi azumin Najeriya, da ma ba a yi wannan azumin da ƙasar ma ta zo inda take ba ma, har su ma su ma riƙa sukar. Kukan daɗi suke yi. Wato Musulmai suna ta addu'o'i kullum, suna "Allah ka kare Najeriya, Allah ka kare Najeriya zaman lafiya." Kullum ba mu da aikin da ya wuce a masallatai irin "Allah ka kawo shugabanni na gari." In an kawo shugabanni na gari, Musulmi kawai zai amfana? Misali ne ka wannan, Umar.
Kowa zai
To kuma to ka dubi ka gani da coci da masallatai na aka ma kasa addu'a ba ma za ka hada ba. Saboda haka dai ina so in ɗauki wannan damar in gaya musu cewa da jihar Enugu ce aka ce a sa hutun azumi kwana 30, ba mu daidai ba, ko Anambra ko Abia ko Ekiti ko Cross River. Amma dai a jihar Kano, a jihar Bauchi, har ma jihar Katafan Malam Umar, kai ku kuna da 70-30 ba kila ko Ko 20-80 haka.
70-30.
To kaga duk wannan jihohin su ne ko nan din tunda majority.
Eh, sun
Ai yadda ai demokradiyya ta ce mafi yawa, Najeriya kanta gaba ɗaya mafi yawan ta ai Musulmai ne. Shugaban ƙasa Musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa Musulmi ne. Kaga wannan musulun musulun ticket din a wani ɓangaren yana nuna cewa, yana nuna ba wai goyon bayan shi ne ko son shi nake ba, amma yana nuna alƙibla cewa duk ƙasar da ta iya shugaban ƙasa Musulmi da mataimaki, to ya tabbata wannan al'ummar su suka fi rinjaye da yawa. Kuma dama wannan shine a dokar demokradiyya a duniya, ba a yi laifi ba.
Na'am, to mu je ga maganar rage farashin mai da ake ta rige-rigen rage wannan.
Yawwa, saboda
Jaridu sun ruwaito cewa kamar a garaɓasa ce ta zo ga talakan Najeriya, inda Dangote ya rage, gwamnati tana ita ma ragewa ta dawo daidai.
Sosai kuwa.
Wannan za a iya cewa babban ci gaba ne.
Ai Malam Umar, kullum muna cewa yan arewa ɗin nan da muke ta cewa Musulmi, muke ta kunyar ɓoye kan mu akan cewa namu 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 namu, dole mun yi namu namu nan fa. Yanzu lokacin Mike Adenuga da ke da Glo, bai taba kawo dalilin sa aka samu sauƙi akan kiran waya ko data ba. Gudun dan Najeriya ne, kuma Glo kamfani ne na sadarwa mallakin ɗan Najeriya. Amma ga zaman Dangote da Refinery ɗin nan ya samu abin burki. Da ba Dangote, Allah kaɗai sun da sha man fetur a yanzu. To amma Allah ya kawo iko da damar da Dangote ya kafa refinery da a duk duniyar nan ta zama abin alfahari. Kusan ma ina ɗaukar wani dama ina ƙara gaya wa al'umma cewa a cikin list ɗin abin da zaka ce Najeriya tana cikin gaba-gaba, top 3 ko top 5 ko top 10 a duniya, ba Afirka ba, ina ganin refinery ɗin nan ce kawai. Sai yawan jama'a, sai arzikin man fetur. In ka ɗauki wani abin guda uku, ba inda muke top 10 a duniya. Yawan al'umma, muna da miliyan 200 da kusan 50, saboda haka muna cikin kusan ƙasashe 10 mafi yawan al'umma a duniya.
Shida.
Na ina nufin ai muna cikin 10.
Muna cikin 10.
Yawwa. Sannan ɗanyen arzikin man fetur a OPEC, mu muna cikin na biyar ko na shida ɗin a duniya.
Haka ne.
Kaga yana cikin top 10.
Haka ne.
Sai kuma wannan refinery ta Dangote. To amma dai ka kalla za ka ga cewa duk wani abu da za a yi kafa da shi na ci gaba, ai muna can baya.
Jami'o'in mu suna can baya, asibitocin mu suna can baya, titunan mu suna can baya, abubuwa da yawa na cigaba tattalin arziki da kuɗin darajar naira, wanda a Afirka ma yanzu ba ma cikin darajar ƙasashe guda 10 wanda kuɗin ƙasa ke da daraja, take da value.
So yanzu za a so ma ya zo ya yi shi ma matata,
Sau da haka to kaga irin wani abu da Dangote da za ka sadaukar da man fetur din, banda ma gazawa shugabanni. Ai tun da Dangote ya zo gabata, bai kamata karta NPC tana cewa kayya kayya ba. Kin kasa, kin kai yan Najeriya sama da miliyan 200 ƙasa wanwar. Dangote ya dago mu, domin da kin gina refinery ɗin ta Dangote, Dangote zai zo gina refinery.
To ai gina abu na gwamnati ba lallai a ƙyale shi ya ci gaba kamar yadda ɗan kasuwa zai yi.
Misali cewa Ai akwai na duniya, a ƙasashen duniya akwai masu na gwamnatin refinery, akwai ta ɗan kasuwa. Tunda shi Dangote ya gane cewa ba da gaske ake ba za a iya gyara Najeriya ba, sai aka ɗauki man fetur an kai shi Faransa, an kai Amurka, sai a yi sati a cikin ruwa kafin a kai man fetur din. In an ɗauko sai a ce wai NNPC ce ai ta tada jiragen ruwa ga sanan sun faka a Lagos, za su sauke da man fetur ɗin. Kaga duk wannan ɓata lokaci ne da asarar kuɗi.
An kuma wuce wannan, eh.
Ai Dangote ya tsallaka da mu wannan magana. To amma kullum tunanin mu irin na jiya ne. Mu abin da cikin matsalar mu shine kullum muna da mafarka mafarka na ƙarya na gaibu, wanda man fetur ɗin fa Dangote tafiya ke so a ƙasashen duniya. Ƙasar da yake zuwa sai man fetur ɗin fa kamar yar cikin cokali ce akan Najeriya. Amma wai a ba Dangote man fetur ɗin yake buƙata, a bashi da naira, ya tace da naira, a sai da naira, shi kadai wani mataki ne da zai daga darajar naira ta Najeriya. Amma saboda shugabannin ba da gaske suke yi ba, har wani SB na sa baki akan farashin man fetur. Ke da baki da man fetur ɗin, ki sa baki akan me? Fata kuɗin ma kwana ta ce duk ƙarya ce fa, Malam Umar, ba gaske ba ne. Domin fata kuɗin nan ta kai matsayin ta ce kusan 220,000, amma ko 50,000 ta cewa kuma ta tace din me bambancin farashin? Tunda shi ba a bashi da kuɗin wannan, shi kuɗin da kwanshi kawai shine daga Fatakwal ɗin zuwa a raba shi sassan Najeriya, irin depot depot haka. Amma misali ai babu kuɗin da ake zuba jirgin ruwa a kai shi ƙasar wajen sannan a biya kuɗin tacewa. Wannan fa ta kai da kashakara ne kuɗin Najeriya, refinery ta Najeriya, ma'aikatan 'yan Najeriya, man fetur ɗin crude oil na Najeriya. Amma dai abin takaici ne har a riƙa cewa ma gasa ake. Saboda haka lalle zuwan Dangote alkhairi ne, ga shi kuma ana gani a ƙasa, domin yana da shi 800 ba da wani abu ba, ba 900 ba. Kaga nan gaba gaba, nan gaba gaba, in BUA ya fara aiki a Akwa Ibom, muna sa rai man fetur ya dawo ƙasa 300, 200 ne ta Buhari a bashi a haka, malam.
Eh, to Allah ya sa. A labarinmu na ƙarshe kafin mu buɗe layukan waya, wannan jam'iyyar Labour ta nesanta kanta da magana haɗaka da ake don tunkarar jam'iyya mai mulki a 2027, har ma da jam'iyyar NNPP, duk da bata faɗa ba, amma a take-take yana nuna cewa dai da Kwankwaso da Peter Obi suna yin karan tsaye ga wannan haɗaka, kowa so yake shi kaɗai ya kai ga cin zaɓe. Wasu kuma suna ganin abu ne mai wahala.
Haka ne.
Anya jam'iyyun adawa da gaske suke suna so su kada wannan gwamnati ta Bola Ahmed
Wallahi Malam Umar, duk so ake sai an wahal da mutane. Mu ma 'yan Najeriya ba mu shirya ba, talakawan ba mu shirya ba. A Kano da muka shirya, mun haɗa kai da Labour ko SDP ko PDP? Tambayan ka nake, Malam Umar.
Eh, Kano Kano.
Hannu ɗaya muka ci. A'a, Talakawan sun gamsu kenan ai. Tun talakawan Najeriya sun gamsu, sun ɗauko Obi.
To yanzu Najeriya ake so.
Najeriya ai misali abin da faru da jiha, abin da ke baka misali cewa zai iya faruwa a ƙasar kenan. Domin da ai ba taɓa kada shugaban ƙasa ba bai kan mulki, gwamna kawai ake kayarwa. Amma tana ka fara kada gwamna, ni na san sai an kada shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa, eh.
A inda kada gwamna, kada shugaban ƙasa, matakan haka suke tafiya. Saboda in har Kano sun shirya cewa za su iya kauda jam'iyyar APC da ita ce headquarter a Najeriya, ita samar da ƙuri'a miliyan 2 2015, ta zamanto ta zo ta gaza kafa gwamna a Kano. Da ba ma kafa gwamna ba, da ita ake kafa shugaban ƙasa. Ita ce ma mafi jagoran kafa shugaban ƙasa a Najeriya. Ta zo ta kasa kafa shugaban ƙasar, ta kasa kafa gwamna, sanata ma da ƙyar ta tsira da ƙwaya ɗaya, a rab guda 24, da ƙyar ta samu guda shida ko guda biyar. Saboda haka na so in tabbatar maka, Malam Umar, ka fahimce ni, idan 'yan Najeriya mun shirya karɓar sauyi, in su Kwankwaso ba su shirya ba, Obi bai shirya ba, Atiku bai shirya ba, misali ba nake ba, to mu kalli cikin su uku waye mafi kyau, sai mu ɗauka. Domin in muna ya ci kuma ya ci, ba za a ce a dan ba su haɗa kai ba bai ci ba. Haka ne.
Haka Amma rarraba ƙuri'u ne dole.
Ai mu muka raba kenan ai. Don me za mu raba? To in mun yadda Atiku ya fi Kwankwaso, ya fi Obi, mu raba Atiku mana. In ma sun ki haɗuwar, to mu haɗe mana mu talakawa. Ai ba hujja bace, Malam Umar. Saboda haka in ga ana cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, ba mu shirya ba kenan. Babban abin da shine dama ita Labour Party already ya ma kusan APC ta riga ta sai Labour Party, Malam Umar.
APC?
Yi mana ai Alex Otti.
Amma jita-jita ne ai.
Alex Otti mai gwamnan jihar Abia. A'a, to ai in ka kalli gwamnan jihar Abia ma da zaɓen ƙananan hukumomi, saboda jam'iyyar ta bar hannunsu, ai ga ai wata jam'iyyar ya ɗauko. Ina fatan ka fahimta.
Haka ne.
Amma NPP a Kano ba gwamna ya ɗauko wata jam'iyya, To da an ƙwace NNPP, shi ma dole wata jam'iyyar zai ɗauko da ga cewa ya samu ya tsira daga kaga daga zaɓen ƙananan hukumi. Saboda haka abin da nake faɗa shine mu NNPP muna da ka'ida, muna da criteria da muka saka.
To me?
Wanda ya yarda cewa dan talaka a bashi ilimi da rangwame. In wani aƙida taka ta yan gurguzu irin wannan ce, to zo mu haɗu. In ka yarda cewa ya kamata kuɗin jiha, dan me za a ciwo bashi? Duk aikin da Abba Kabir Yusuf ke yi na gyara makarantun Kano gaba ɗayansu ake gyarawa, block 11,000. Sannan ana za a gina secondary senior da junior guda 115. Yanzu haka gina su ake, duk Kano wanda ke Kano shaida ne. Ana kuma gyara higher institution guda 26 da lokacin Ganduje aka kulle su, a yanzu an yi renovation ɗinsu, ana dawo da su kan hayyacinsu. Sannan ana gyara titunan Kano gaba ɗayan Kano, domin 5 km lau gama 44 ne gaba ɗayansu ake, kuma za su kira 'yan Kano, za su buga waya. Sannan ka kalli wannan, za ga cewa gadojin sama ake yanzu, ana yin tatal udu da Dan Agundi. Sannan jami'o'in nan guda biyu an yi 50 discount. Da ana biyan naira 30,000 registration, aka mai da shi 15,000. Duk Najeriya ko Afirka, Kano ce kadai mai 15,000 ke registration na jami'a. Yanzu a jihar ta Gombe ya kai kusan 100,000, Kaduna ya kai 150, amma mu a Kano fa 15,000, kashi 1 bisa 10. To duk wani abubuwan da ake da ana sponsor ɗin ɗalibai, an ɗauki 1,000 da ƙwaya ɗaya zuwa ƙasar waje bayan na cikin gida. Sannan yanzu ana ɗaukar na 1,000 da guda biyu, second batch kenan misali na scholarship, duka dai a kuɗin jihar Kano. Duk abin da ake a Kano da sayan motoci da ake yi na Najeriya bus masu kai yara makaranta. Yanzu ma kaga yan jami'a da high institution gaba ɗaya wani tsari tun da Kano hawo Julfa, a kuɗin mota naira 1,500, amma a motocin 400 zaka biya a jiya dawo da kai zuwa Dan Batta. Akwai makarantar aikin gona ta Dan Batta, 400 zaka biya a jiya dawo da kai, wanda ka kashe kusan 3,000. Haka ka samu discount din kusan 2,600 kenan, kusan 85% ka samu sauƙi. Saboda haka wannan abubuwan da ake yi da kuɗin jiha ne. To duk wanda ya da cewa Najeriya bata kamata a ciwo mata bashi ba, ya zo mu haɗu. Amma duk mai ganin cewa ba za a iya ma Najeriya aiki ba sai an ciwo bashi, to ba za
Yanzu ba jam'iyyun adawa ne ba su shirya ba, 'yan Najeriya ne ba su shirya ba, haka Haka ke nufi?
Ka ji gaskiya. Ba su shirya ba. In jam'iyyar a ana nufin jam'iyyar hamayya ana son su shirya, su yi abin da ya dace, su haɗa kai, ina goyon bayan wannan. Amma in su sun ƙi nasa aikin, kai ma tana kaga ƙin naka aikin. In sun ƙi, shinkafa ta kai miliyan ɗaya ɗai, mai gidan mu jagora kun kwasa ta mai arha, ta mai Atiku Abubakar arha, ta ma Rufa'i arha, ta ma duk wani jagora a Najeriya ko na da kuma mulki. In za a sai buhun shinkafa miliyan ɗaya ɗai, ya masa arha. In za a sai litar mai fetur miliyan ɗaya, ya masa arha. Suna da shi. Ka fahimce ni, Malam Umar? Ka fahimce da ai kai talaka da ni da kai, da in za mu tafi Kano muna tunanin cewa jirgi za mu hau ko mota, kuma za mu hau motar ma nawa za mu sa mai? Kana da mota kai ka aje ka hau mota haya. To irin mu
Su kuma ba sa tare da ɗin tafiya kowace.
Ta yi convoy suke su dama, mai convoy kuma ba ma magana lissafin kuɗin mai. Sai haka, Malam Umar, ina son tabbatar da mutane cewa mu muke buƙatar ilimi makarantun mu, muke tunanin yara na guda kaza na biya musu su fees, ina biya musu kaza, na biya musu kaza.
Allah ya kyauta. Ina so a gurguje mu tafi zuwa
Shi waɗancan manyan mutanen ma ba san nawa ake biya ba. To ai makarantun ma duk nasu ne, suna da jami'ar, suna da College of education ɗin, suna da komai. Saboda in ɗayansu guda 10 ne, to sai ma an ƙaro 10,000 na waje wanda za su biya, sannan bi makarantun su ne. Saboda haka mu ke buƙatar inganta lafiya. Su tuni lafiyar su ingantacciya ce, ɓangaren ba da wanda Allah ke bayarwa ba, da kuɗi ke bayarwa. Abincin su kai kake neman ka ci abinci, su ko abincin ma baya ran, saboda suke da fulazoji, suke da kantinan, suke da komai. Wato dai abin da yake faɗa shine in manya ba su yi aikin su ba, sun haɗa kai, sun sa mana da sauƙi. Domin za ka da gwamnatin Bola Tinubu, in aka ce ga Kwankwaso, ga El Rufa'i, ga Atiku Abubakar, ga Peter Obi, in za ka da Atiku, Tinubu, Kwankwaso kaɗai da ka da shi ina yankai la'asar. Amma aka ce sun haɗu, tun ƙarfe 10 an ka da shi. To in ba so ku samu sauƙi, sai su sun haɗu, shine mafi sauƙi. To amma ko su ba su haɗin ba, to sai in bar wannan damar tamu, tunda PVC ɗin nan ba a gane wannan na Bahaushe ne ko na Biyar ko na Inyamuri. Kawai inda an dangwala ɗin nan, kawai ƙirga za a yi. Saboda haka to lallai in ba su yi aikin samu mu namu aikin.
To da Alhaji, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan wato sharhi yake kasancewa. Yanzu lokacin ku ne inda za mu mai da fagen gare ku, ku bugo ku shigo cikin shirin don ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗi.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu kamar yadda na bayyana, fagen ku ne, ku shigo cikin shirin don ku bayyana ra'ayoyinku kuma ku tofa albarkacin baki. Gama wani kiran nan ya fara shigowa. A dan Alhaji, barkamu da To Madalla.
Malam Umar, barkamu da wani lokaci.
Assalamu alaikum. To dan Hausa, barka da wannan safiya, ya Ramadan?
Alhamdulillah.
To bismillah, muna tare da kai.
To babban bako Umar Gombe ya yi bayani, Hausawa ya kamata su tantance bayanin shi.
To.
Lalle abin da ya rage kawai ni na yi da so ba sai kamar yadda mai girma Ganduje ke cire ma mutum hula ya kada cikin jaka ya kamata a mashi ba.
To.
A mi kuma shi hular ya sa da kan shi ya cire wannan shi, shi ya san inda zai saka. Saboda bayani ya nuna ai kamar yadda ya kwatanta a Rivers. Wutar da ta ci Rivers ai ita ce ke cin Kano. Kuma sun tabbatar da ba su iyawa kwata-kwata.
A Kano A Kano ko a Rivers?
dole ne ya sallama. Dole ne ya sallama. Da wutar da ke Rivers da wanda ke Kano, kuma Gombe, ai iri guda ce.
A to me ya haɗa su? Ai ba a rigimar majalisa a Kano, ba a rigima tsakanin gwamna da
Ai duka misali ai ai ko ta ce gada su gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi sun yadda da kuma suka yi yanzu kuwa gari ya waya da suka yi a yanzu. Sannan kuma bayanin da yake ba da, ina so ka Alhaji ya dole sai hili a Kaftan TV ya ba da alkhairan jihar Kano. Wanga hili namu ne, mu zai faɗa mana gwamnatin jihar Kano tana kaza ba, don ba abin da aka gayyato shi yake nan ba. Yanzu a tun da bai a cikin sharhin jaridu ya zo ya ce ga abin da jihar Kano ta yi, ga abin da ta yi.
A ya buga misali ne kawai ɗan Hausa.
Ya faɗa ma 'yan jihar Kano.
Aƙidar mu ce ta rashin cin bashi.
Ka ga dai kamar kwatancin da ka ba da Umar Gombe, shi dai jagoran su, ai kamar yadda ya faɗa cewa abin da Wike yake yayi daidai, kamar saboda in ka kula da magana cutar lisawa ta yi daidai, kamar da aka ce Abba ya tsaya da kafafun shi, kaga in ya tsaya da kafafun shi kaga bai tare da Kwankwaso. To shi ya ga cewa a wancan da ya yi haka wuce rashin kunya don bai tsaya ƙarƙashin Wike ba, sai abin da ya ce a yi kamar yadda Kwankwaso ke cewa, kaga shi ne saboda wancan wuta to shi ne ke kare ta gado ta jiha.
To a ɗan Hausa dai ina ga kafin mu watakila kafin ka sauka, na amince da kalma ɗaya dai da kace ya kamata ɗan Alhaji ya sayi fili ya zo ya jihar Kano.
Yawwa.
Ni ma ina
Za mu saya.
Ya Sayi fili.
Za mu saya. Za mu saya.
A zo a yi wannan. To amma saboda masu kira da yawa, ina jin ɗan Hausa watakila ka gama kalubalen. Ɗan Hausa. To ɗan Hausa ya tafi, ina jin Ba mu muka kaɗe ka ba, kada Assalamu alaikum.
Ai ya gudu ai. Ba hujja. Ba hujja, ya gudu.
Assalamu alaikum. Ba ma jin ka sosai wallahi. Hello, Ai ba ma jin ka ai, ina ga sai dai Eh, yawa, ka daina sauraron mu ta talabijin, ka saurare mu ta wayar da ka ina jin dole mu datse shi saboda yana sauraron mu ne ta abin nan.
TV ke saurare.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Yau kuna tare da mai Kano daga Kano.
To mai Kano, barka da shigowa, ya kana?
Alhamdulillah.
Sunanka Abdullahi?
Eh, Abdulkarim ba.
To yayi.
Abdullahi Abdulkarim mai Kano ko?
Kwarai da gaske.
To bismillah, muna jin ka, me gudumawanka a cikin shirin?
A kusan gudunmawa ta, duk abin da babban bakon nan naku yake kusan haka yake, sai dai mu masa addu'a, mu masa addu'a fatan nasara, kuma da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin.
Muna godiya.
Amin. To mai Kano, ina da fatan alkhairi ne kawai gare shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ina ga akwai dai har ila yau akwai tangarɗa. Kana jin mu? To ina jin sai ka sake bugowa saboda a nan muryar bata daidaita sosai ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai, Oga.
Yawwa, kana tare da Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Farko dai ina maka fatan alheri da fatan wannan wata da muka shiga cikin shi, Allah ubangijin mu Allah ya sa muna tsaye daga cikin wanda za a yantar da mu alherin da ke cikin shi, Allah ya hada mu da shi.
Amin, amin.
Dukkanin wasu kurakure Allah ya kare mu daga cikin shi.
To Allahumma amin.
Ina ma abokina mai jan hula barka da zuwa wannan gida, da Alhaji barka da zuwa wannan gida.
Kai ma ai Kwankwasiyar ne.
Mutanen da bai da
Eh, ƙwarai da gaske, duk da yake dai na ji dan Hausa ya taba shi, ƙyale shi, ƙyale dan wannan zoliya ce irin ta dan Hausa, ƙyale shi kawai, shi ma shi ma dan Hausa, shi ma dan Hausa ai dan Kwankwasiyar ne.
To, ɗan Hausa ka Ayya kuwa.
Ni irin wannan rage ne ka san mutum ba ka san ka tsaya mishi don kada ya muka azaba to.
A bai yadda da kai ba, da bai yadda da kai ba.
Yawwa, wata kan na ji shirin sharhin kanin jaridu. Ni zan yi magana ne akan irin kamfanin NNPC da take magana cewa za ta rage kuɗin man fetur, ko kuma tana shawarwari ne za ta rage kuɗin man fetur.
A ta ma rage ita ma daidai da na kamfanin Dangote.
Eh, wata kan kaga wannan kamfani na da gaskiya tsakanin ga Allah, Dangote ni da ya bani mamaki kuma ya mun bazata. A wannan gidan talabijin din naku na ta cewa ko Dangote ya kawo man fetur din shi ba za a samu sassauci akan shi ba. Duba ga cewar kamar yadda ya faru akan ainihin takin zamani ya gogayya da na kowanne ma na shi ma wani ma ya dan fuka da to sai dai la'akari da wannan abin. To amma kaga a wajen man fetur ɗin nan kuma cikin ikon Allah gashi kuma an samu sauƙi, kuma bayan an samu saukin tana sanadiyyar kamfanin Dangoten kuma NNPC yanzu suna kwaikwayon shi Dangoten da domin in banda shi matatan man fetur ɗin ta Aliko Dangote ɗin, ina mai tabbatar maka man fetur a yanzu gaskiya da yanzu ya kulle ƙofa.
Gaskiya.
Da yanzu ya kulle ƙofa a ₦2,000 nan, ina mai tabbatar maka. To mu gaskiya talakawa tsakani ga Allah, ko da mutum bai da motar da ma zai hau, to tsakani ga Allah ya ma wannan kamfani Dangote, Allah ya riƙa shi kuma Allah ya bar shi, Allah ya dawo da shi, saboda ko ba komi sauƙi ya faruwa ta da saboda ka san shi dama duk lokacin da aka ce gashi an samu kishiya akan wanda ke kasuwanci, to za ga shi ma wancan da ke mutane kuma din ya dan sassauta akan shi. Kuma har ya zuwa yanzu dan man fetur din na Aliko Dangote din ya fi ainihin na kamfanin NNPC din.
To da yau ka riƙe mana sosai
ainihin kyau da ainihin kyau da kuma ainihin bayan kyau din kuma ya fi sauƙi. To abin da nake kira gwamnatin, abin da nake kira da kamfanin NNPC, dan Allah ya kasance cewar su ne sanadiyyar samun sauƙi a Najeriya, ba wai a ce duk wani abin da zai fito ba na fitintunu, na bala'i, na a tsawala ma 'yan kasa a ce da kamfanin NNPC ke faruwa. Kuma ya kamata kamfanin NNPC ta fito ta faɗi nawa ne ta tara ma gwamnatin tarayya da kuɗin da aka samu, ko me aka yi da su a ƙasa. Ya kamata ɗan ƙasa ya san wannan abu. Ina da tashar kaftan fatan alheri.
To
tashi lafiya daga Abuja mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Allah ya ba mu alheri ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello, ina yi ne Umar Dan Gombe.
To lafiya kalau, ya gajiya?
Lafiya lau, ya aiki sa?
To da godiya, alhamdulillah.
Ina kira ne Victor daga Kaduna.
Ah, Victor, barka da shigowa.
Lafiya lau, ya aiki fa?
Eh, kwana kwana biyu.
Kwana biyu. Yawa, ni akwai abu biyu da ke son yin magana ne.
To, a gurguje, bismillah.
A Brigade sun ka yi magana. Eh, kamar maganan ba da hutu da ake na jihar Kano da Bauchi da Akwai abu da Katsina da Kebbi.
Da Katsina da Kebbi.
Akwai abu da za a lura ne wani lokaci, kaga abu da ke kashe mu arewar Najeriya, magana addini.
Haka ne.
Kuma in ba an fito ana wayar da ma kan mutane ba, sai a gani kamar addini na shigo, addini na shigo.
Gaskiya ne sosai.
Amma mu haɗa kanmu, ba wanda zai zo ya haɗa mu ya ce a me yasa aka yi haka, me yasa aka yi haka. Yana da kyau a wani ɓangare. A wani ɓangare kuma sai a dube ta ce, to in dai rana ya ta, in dai saboda rana ne, sai a ce to abu za dukkan ku ku dawo makarantar safe, ta yi karatu da safe, ana 12 a tashi. In ko ba zai haka ba, sai a ce to sai a fahimta da mutane a gidan talabijin, to ga dalilanmu, ga dalilanmu nan.
Kafin a ɗau mataki kenan kake magana ko?
Eh?
Kafin a ɗau mataki sai an wayar da kan mutane.
Yawwa, sai a wayar da mutane kafin a ɗauki mataki. Yawwa, sai maganan na biyu da ya maganan da ya ce ai musulmi sun fi Kirista yawa a Najeriya. A'a, ba haka bane.
Ba haka bane ko?
Ni ma ba haka bane.
To ya yake?
Ka gani, Ka gani, yawwa, ka gani maganan, ka gani tun lokacin da aka ana kan zaɓe, an ce in ka ga Atiku bai ci zaɓe ba, Peter Obi ya jami, saboda wani wurin su ba Kirista ba za su zaɓe Atiku ne, saboda suna na a PDP, wani su kuma suna APC. In kuma ka gan Obi bai ci zaɓe ba, saboda Atiku ne. To ka gani duk matsalan kenan. Amma dai bari mu gina Najeriya ne ya zama mu duka ɗaya ne, ba magana addini wannan ya zo wannan. In zai za mu dawo mu haɗa kai ni yanzu da ne na sani da wallahi yadda muke tafiya tare, ba 'yan siyasa nan su suka zo suka raba mu. Yanzu mu ana gani a wannan ba haka bane. To Allah ya taimake mu, Ubangiji Allah ya taimake mu.
To Victor kenan ya bayyana ra'ayinsa, muna godiya ne da wani ra'ayi. Wataƙila in kana da abin da zaka ce an jima.
An dawo da kuma ya yi kyau.
Amma dai ya faɗi ra'ayinsa Muna godiya. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Wa alaikum assalam.
To muna tare.
Ya ina kwana?
Eh, lafiya lau. Ya Lafiya kalau, lafiya lau.
Ina kwana? Hello.
Ya azumi? Muna jin ka ai, muna jin ka sosai.
Lafiya kalau.
Eh, da wa muke tare?
Ka yawa, to madam. Ni na son magana ne kan hutu da wasu biyu suka bada.
Da wa muke tare? Ba mu san da wa muke magana.
Saboda azumi.
A'a, ka bayyana mana da wa muke tare kuma daga ina.
Oh, Musan Kari.
Musan Kari.
Musan Kari.
Musan Kari ko? Daga ina?
Yes.
To bismillah, ci gaba da bayanan ka.
Yawwa.
Kari kan
To abin da ke son magana kai shine wannan batun hutu na azumi da aka bada ma 'yan makaranta. A nan kasan kowa ya sani cewa tsarin hutu da ake ba mai makaranta tsari ne da ake yake da nasaba da sha'anin addinin Kirista. Lokacin Ista ana ba da hutu a 'yan makaranta. Lokacin Kirsimeti ana ba da hutu mai 'yan makaranta. Amma musulmai ba taɓa kokawa ba. Saboda haka Mutane ne ba son zaman lafiya ne kawai, amma da sa son zaman lafiya, ai wanda azumi ne ba ka ba mu abin nan ya kamata ne nan gaba ke sa da daina hutu na kowane ya shafi addini, a ba da kwanaki 2 ko 3 da ake badawa ma ma'aikata.
Haka lokacin New Year. Amma wannan wata guda ne.
To an makaranta za a ba su wannan. Za a tsara tsarin Hutu na makaranta wanda bai zo cikin lokacin sha na addini ba, amma duk hutun da ake a April hutun Easter ne, hutun da ake a Disamba hutun Kirsimeti ne, kowa ya sani.
Wai abin da nake cewa ba wata guda ba ne hutun wancan, kwanaki ɗaya ɗaya, biyu biyu, ba sa wuce kwana 3, amma wannan wata guda ne, kila shi yasa aka tada jijiyar wuya.
Na gode. A ma'aikata kenan.
Oho.
A ma'aikata kenan, amma ya makaranta hutu ake ba su akalla sati 3.
Oho, eh, Makaranta hutu ne, eh, na gane, na gane, haka ne, hutu ne. Hutu ne. To Musan Kari ce ko? Musan Kari, to muna godiya daga Bauchi kenan, tunda an ce Kari ne mun san a jihar Bauchi ne. Assalamu alaikum. Yawa, bismillah, sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, muryar ka na sake da mana.
Na ma ce musulun gaba ɗaya.
To bismillah.
Da fatan kana lafiya kai da sun na Alhaji. Kana magana da Sani mai zikiri daga jihar Jigawa.
Sani mai zikiri daga Jigawa, to muna maka barka.
Muna gaida yan Jigawa.
Eh, mun samu Zakiru, to bismillah, muna jin ka.
Masha Allah. Ina ma ku fata alkhairi, Allah ya da lafiya. Masha Allah. Na ma na kira ku ne.
Oh, to fatan alkhairi ne, to muna godiya. Allah ya saka alkhairi. To madalla, mun samu Zakiru daga Jigawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Ahmadu Hode daga Makurdi, jihar Benue.
Ahmadu daga Makurdi, muna jin ka, muna tare da kai.
Maganar da wannan ya faɗa cewa maganar Wike. Wike yana ba shi yana taka rawa da yardar gaban ƙasa ne. Sai shi ne ɗore mai gindi, inda haka ba da za a yi nasara akan maganar shi ainihin gona mai wanda ke kan kujera. Don haka kuma magana na biyu shine maganar da yake cewa a haɗu ba a haɗu da naka da suna su Kwankwaso su wane ne ba. An ji Kwankwason shi ma kan ba yana son haɗin kan 'yan Najeriya waɗannan su shugabannin suka ba yana son Atiku ba ne.
To. Shi Atiku yana son sa.
Atiku yana son shi ma. Atiku da dariya, Atiku yana son shi. Tunda ya ɗauki kuɗi ya bashi ya mai kamfen, ya mai kamfen, ya mai kamfen da
A wannan kuma zargi ne.
Ba zargi ba ne, zahiri wannan gaskiya ne, ba zargi a ciki.
To Ahmadu daga Makurdi, muna godiya. Saboda ƙarancin lokaci za mu kusan na mance ma ban ce wato kiran ƙarshe muka ɗauka, da haka ya kamata a yi mana abuwa, iya kiraye-kirayen da za mu iya ɗagawa kenan saboda ƙarancin lokaci.
Na gode, na gode, na
Kaji ban san wane kira za ka
Da Hausa zan fara, ai kamar mutum uku ne kamata.
Kana da mintuna 5 kawai.
suke tambaya. Eh, kowane minti ɗaya. To na yadda shi dan Hausa, in Allah da za mu sai fili a Kaftan TV, za mu tallata Abba Kabir Yusuf da tsarinmu na Kwankwasiya. Mun yi imani tsarin na kan
Na gode, ta jima.
Eh, yawa wannan bai sauka ba
Kuma mun yarda cewa duka siyasar Najeriya ta yau mun fi kowa kamanta alheri, mun fi kowa ba ilimi na 'yan talakawa gudunmuwa, mun fi kowa inganta asibitoci, mu ba a mana yajin aiki tun da kun sai zama gwamnati.
Eh, yanzu ka bari sai kun sayi filin ba sai ka
Ai alamomin ke bashi na misali ne ai. Ya gane cewa To dan Hausa dai ina so ka gane cewa ba kawai mai da shari'ar jaridu ne siyasar Kano ba, a misali na baya cewa in ana so a yi haɗaka da jam'iyyar mu, sai wanda ya da aƙidun mu na kawo ma al'umma ci gaba.
Eh, ai misalin zai cinye mana lokaci yanzu.
Wanda bai yarda da shi a ideology ba, aƙidun mu bai gamsu da su ba, ya zai mu haɗu tare da shi? Mu mun yarda fa da aƙidar mu da mu bi waɗanda ba su da aƙidar mu, to gara mu faɗi. 2019 ai haka muka yi, muka rabu da APC, muka rabu da PDP, kuma Allah ya tallafa mana 2023 muka ci gwamnatin Kano. Kuma duk abin da ke faruwa a jihar Lagos ko jihar Rivers ko jihar Kano, su jihohin nan guda uku su ne alƙiblar siyasar 'yan Najeriya, saboda jihar Lagos tana wakiltar kudu maso kudu, kudu maso yamma, Rivers kuma tana wakiltar Igbo da Niger Delta. Kusan jihohin guda 11 nan, Rivers ta hedikwata, to kuma sai Kano uwa uba. Gaba ɗaya jihohi 19 arewa, Kano ta hedikwata a siyasa ta Najeriya ta yau. Ko ba yau kai ta fara wannan kada kugen ba, tun zamanin Malam Aminu Kano aka zo Rimiyar kada. Lokacin Malam Aminu Kano ba ɗan siyasa kamar Malam Aminu Kano a Najeriya, duk da shi bai zama shugaban ƙasa ba ko bai gwamna ba, amma da yayi tasirin saka aƙidoji da sauyin akalar siyasar Najeriya. Haka Rimi.
To wato ko da Kwankwaso ma bai kafa
Ai ya riga ya zama Sardauna. Ai Kwankwaso ka kira shi
To bismillah, bismillah, mu je kuma ga wani.
Sai kuma To na ƙyale shi Malam Umar.
ka ƙyale dan Hausan nan haka saboda-
Sai kuma wanda ya ce musulmi da Kirista, ai ba da za a ce al'umma kai ɗaya ne, shi Malam Victor, ko in ce Chief Victor. Amma ka matsayin ka na dan uwana kuma abokina mai son Najeriya ta zauna lafiya da haɗin kai, na yaba maka ƙwarai da gaske. Amma dai ka gane cewa na tabbata yadda Kirista yake kashi 30 a Kaduna, musulmi kashi 70. To a Najeriya ma mun yi alkunya da muke cewa kashi 30 Kirista, kashi 70 musulmi. Amma na je a ce kowa ya faɗa addinin da yake a Najeriya, musulunci da Kirista da kuma masu addinin gargajiya, to Kirista kashi 20 ne a Najeriya, mu kuma mun kai kashi 75. Kashi 5 kuma su ne masu addinin gargajiya, masu hawan dutse, masu bautan shanu. Duka dai in ka je ma a ƙasar Ibo akwai za ka gani na addinin gargajiyan da Niger Delta. Babban abin da shine ba da bace ta gare mu cewa mun fi Kirista yawa mu danne su.
Amma a Najeriya dai ta yau, duk wani alƙaluma da ake da su a ƙasa Ai bai bi su bane.
bai yarda da alƙaluman ba ma.
Shi alƙaluma ai ilimi ne. Duk duniya ta yarda cewa, na bashi misali cewa kawai a zo a zaɓi shugaban ƙasa da mataimaki addini ɗaya, yana ba ma kowace ƙasa ta haka a duniya, to alama ce ta tabbas cewa su suka fiya a wannan ƙasar. Misali kamar jihar da ake yin Filato, Kirista gwamna, Kirista deputy gwamna, ai su suka fiya a Filato State. Ba ma musu akan wannan. Misali fa nake baka, wannan Umar. Amma ya kamata shi ba musulmai adalci, saboda akwai indigene, akwai baki. Ya zama to shi deputy gwamna na wakiltar al'ummar musulman, saboda ana son wani abu sai a samu zaman lafiya a ɓangaren.
Alhaji, Ina ga kusan
To Malam Umar, to ai ban ba da saƙo na ba.
Eh?
Sako na ban ba da saƙo na, Malam Umar.
To ai saƙon ya riga ya nan gaba za mu isar da wannan saƙo. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu.
Malam Umar.
Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin, kuma mu ja labulan shirin saboda yanayin lokaci. A madadin bakon namu, Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Obed da Pamilerin da Emmanuel da Mr. Suleiman Hassan, duk su suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo da kuma Ifai suka sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.